Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A cikin labaran namu na yau, za mu yi waiwaye ne adon tafiya dangane da wasu shuwagabanni a Najeriya guda uku waɗanda a lokacin a Najeriya su ne suka yi wato jinya, inda kuma suka girgiza ƙasa a lokacin mutuwansu. Tsofaffin zaɓaɓɓun shugabannin Najeriyan da jinya ta yi ajalinsu. Shugaba guda uku sun taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban Najeriya. A tarihin siyasar Najeriya mai cike da sauye-sauye, shugabanni uku da suka taka rawar gani sannan mutuwarsu ta girgiza ƙasa sun haɗa da Shehu Shagari da Umaru Musa 'Yar'aduwa da Muhammadu Buhari. Kowannensu ya shugabanci Najeriya a lokaci daban-daban, inda suka yi mulki cike da ƙalubale da nasarori, kuma kowanne ya bar wani tarihi a siyasar ƙasar nan. Shehu Shagari, shugaban dimokuraɗiyya na farko. An haifi Alhaji Shehu Shagari Aliyu Shagari a shekarar 1925 a garin Shagari da ke jihar Sokoto. Shi ne shugaban ƙasa na farko da aka zaɓa a tsarin dimokuraɗiyya bayan tsawon lokaci da aka shafe ana mulkin soja. Ya hau mulki a ranar 1 ga watan Oktoba na 1979 a ƙarƙashin jam'iyyar NPN da burin haɗa kan ƙasa da farfaɗo da tattalin arziki. A lokacin mulkin nasa, ya ƙaddamar da shirin bunƙasa noma domin bunƙasa noma da rage dogaro da abinci daga ƙetare. Gwamnatin nasa ta raba taki, iri da kayan aikin noma ga manoma. Shagari ya kuma samar da shirin gidaje masu arha, inda aka gina gidaje masu sauƙi a manyan birane. Har ila yau, ya zuba jari wajen gina makarantu, hanyoyi da ma'aikatu da dama. Sai dai an soki gwamnatin Shagari bisa gazawar bunƙasa tattalin arziki, ciwo bashi da kuma yawaitar cin hanci. Farashin mai ya faɗi a lokacin mulkin, lamarin da ya haifar da matsin tattalin arziki. A ranar 31 ga watan Disamba 1983 aka kifar da mulkinsa a hanyar juyin mulki, wanda Janar Muhammadu Buhari ya jagoranta. Daga nan Shagari ya koma yin rayuwa ba tare da shiga harkokin siyasa ba har zuwa lokacin rasuwarsa a ranar 28 ga watan Disamba ta shekara ta 2008, inda ya rasu yana da shekara 93. Ana tuna shi a matsayin shugaba mai sauƙin hali, mai kishin dimokuraɗiyya da ɗa'a. Sai kuma Umaru Musa 'Yar'aduwa, shugaban da ya yi ƙoƙarin kai Najeriya tudun mun tsira. An haifi Umaru Musa 'Yar'aduwa a shekarar 1951, kuma ya yi fice ne a harkokin siyasa lokacin da ya zama gwamnan jihar Katsina daga 1999 zuwa 2007. A lokacin gwamnatinsa ya yi fice wajen kwatanta gaskiya da riƙon amana. Shi ne gwamna na farko a Najeriya da ya taɓa bayyana wa jama'a ƙaddarorinsa kafin hawa mulki. Ya zama shugaban ƙasa a shekarar 2007 a ƙarƙashin jam'iyyar PDP bayan ya gaji tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo, inda ya samu ƙasar nan a lokacin da take buƙatar sauye-sauye masu tarin yawa. Ya gabatar da manufofin Seven Point Agenda waɗanda suka shafi wutar lantarki, noma, samar da ayyukan yi, ilimi, gyaran ƙasa, tsaro da sufuri. Babban abin tunawa a mulkin nasa shi ne shirin yi wa 'yan tawayen Neja Delta afuwa wanda aka ƙaddamar a 2009. Wannan shiri ya sa an samu sauƙi a rikicin yankin Niger Delta, kuma ya taimaka wajen sauƙaƙa fitar da ɗanyen mai daga yankin. Yar'aduwa ya kuma kafa kwamitin gyara tsarin zaɓe ƙarƙashin jagorancin Muhammadu Uwais domin yin gyaran tsarin zaɓe a ƙasar nan, wanda hakan ya kasance wata alama ta gaskiya a shugabanci. Sai dai ya sha fama da matsananciyar rashin lafiya, inda ya yi jinya a asibiti a ƙasar waje, ba tare da ya miƙa mulkin ga mataimakinsa ba. Wannan labari ya jawo ruɗani har sai da Majalisar Dattawa ta ayyana Goodluck Jonathan a matsayin muƙaddashin shugaban ƙasa a wannan lokaci. 'Yar'aduwa ya rasu a ranar 5 ga watan Mayun 2010. Ya rasu yana da shekaru 58. Mutuwarsa ta zo a daidai lokacin da mutane da dama ke ganin zai iya sauya Najeriya. Ya samu gurbi da farin jini a zukatan mutane saboda gaskiyarsa da kishin al'umma.
Na gaba, wanda shi ne na uku a wannan, shi ne kuwa Muhammadu Buhari, shugaban mulkin soja da farar hula. An haifi Muhammadu Buhari a shekarar 1942 a Daura a jihar Katsina. Ya fara mulkin Najeriya a matsayin shugaban mulkin soja daga shekarar 1983 zuwa 1985 bayan ya kifar da gwamnatin Shehu Shagari. A wannan lokacin ya ƙaddamar da shirin yaƙi da rashin ɗa'a, wanda ya yi fice kan dokar tsafta da ladabi a wuraren aiki da kuma tsakanin al'umma. Bayan shekaru da dama, ya dawo siyasa a matsayin ɗan jam'iyyar adawa bayan ya faɗi takarar shugabancin ƙasar har sau uku. A shekarar 2015 ya yi nasara a ƙarƙashin jam'iyyar APC, inda ya doke shugaba mai ci Goodluck Jonathan. Wannan ya zama karon farko da jam'iyyar adawa ta karɓi mulki cikin salama a Najeriya. Buhari ya mayar da hankali kan yaƙi da cin hanci, ƙarfafa tsaro da bunƙasa tattalin arziki. Ya fito da tsarin Central Single Account domin tara kuɗaɗen gwamnati cikin asusu guda don rage zurarewar kuɗi. Gwamnatinsa ta ƙaddamar da shirin tallafi na NSIP, wanda ya haɗa da N-Power, ɗaukar matasa aiki, TraderMoni, bai wa ƙananan 'yan kasuwa bashi, da shirin ciyar da ɗalibai a makarantun firamare. A ɓangaren ababen more rayuwa, ya kammala ayyuka masu muhimmanci kamar titin jirgin ƙasa na Abuja zuwa Kaduna, babbar hanyar Legas zuwa Ibadan, da gadar Neja ta biyu. A ɓangaren tsaro kuwa, ya yi yaƙi da Boko Haram, amma daga bisani rikice-rikicen 'yan bindiga, garkuwa da mutane, da rikicin manoma da makiyaya suka ƙara ta'azzara a lokacin mulkinsa. A shekarar 2019 an sake zaɓensa a karo na biyu, kuma ya kammala mulkinsa a shekara ta 2023, inda ya miƙa mulki ga Bola Ahmed Tinubu. Bayan barin mulkin ya sha fama da rashin lafiya. A ranar 13 ga watan Yuli na shekara ta 2025, Buhari ya rasu a birnin London bayan doguwar jinya. Mutuwarsa ta haifar da cece-kuce kan yadda ya gudanar da mulkinsa. Shehu Shagari, Umaru Musa 'Yar'aduwa da Muhammadu Buhari, waɗanda suka fito daga yankin arewacin Najeriya sun taka muhimmiyar rawa a siyasar da kuma tarihin Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan yau ka fara ziyarar wannan kafa tamu mai.